Da mutumin kirki, ko da kai mutumin banza ne, za a ɗauke ka mai mutumin kirki. Idan ko kai aboki da mutumin banza, ko da kai mutumin kirki ne, za a ɗauke ka mai mutumin banza. Zalika fadalun min Allah. Ka yi abokantaka da mutumin kirki falala ne daga Allah. Wa kafa billahi alima. Allah ya sani in abokanninmu mutanen kirki ne, Allah ya sani. In abokanninmu mutanen banza ne, Allah ya sani. Wasu malamai suna cewa zalikan nan idan mushari ilai ma na Allah bi ala haula asnam. Ni'iman da Allah ya yi ma wa'annan falalin min Allah, falala ne daga Allah. Ba wani ne ya masu falala ba, aka waye gari suka zama suna da ilimi, suka zama siddiqai, suka zama salihai. Wa kafa billahi alima. Allah ya isa ya san dukkan halaye da mutane ke yi. A wannan aya akwai fa'idodi da za mu karanta kusan biyar. Na farko, Allah ya yi ni'ima ga nau'o'in mutane guda huɗu ko? Siddiƙai, annabawa, siddiƙai, sewa, shahidai, sai salihai. Na biyu, duk abin da kake nema, duk abin da kake so ka nema wurin Allah, ba wanda ya sai baka ko ya hana ka sai Allah. Da haka duk lokacin da muke da wani buƙata mu dinga roƙon Allah, Allah zai ba mu. An fahimci abin da nake ni? Da a ce wata tana neman haihuwa, kake yanke ƙauna, ko da kin kai shekara 80 a duniya, ki roƙi Allah, Allah zai baki. Annabi Zakariya yana shekara 95. An san 95 ko? Wasu sun sani, amma dai wasu ba su sani. 100 ba biyar. 95, 100 ba biyar. Ya ga yana buƙatan haihuwa, sai ce rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba. Ce ya Allah, ina son yaro, amma yana tunanin shi ba zai haihu ba. Sai ce a jeho mai yaron daga sama tunda ya riga ya tsufa. Allah ya ce zan baka haihuwa, kai za ka haihu. Kai har ma an riga ma matanka ma ta samu ciki. In aka yi yaron ma a sa mai Yahaya. Allah, matana za ta haihu, ta samu ciki, wa anna ajuzan. Gashi matan tsohuwa ce, ya shekara 70 da wani abu ko 80 ne, kuma gashi na tsufa, sai za mu haihu. Ce ya kazalika, haka Allah yake so, ya riga ya hukunta za ku haihu. Nan da nan sai ta fara al'ada, shi ma sai ya ji ya dawo saurayi. Tana yin wanka ya sadu da ita, sai ga ciki. Ce har ma ƙara wai ya ƙara imani, ya ce Allah, tunda ka ce mata na za ta samu ciki, in ta samu ciki in ga alama. Ka ce mai ba za ka iya magana ba kwana 3. Sai ya kasa magana kuma kwana 3, ya nuna matan ta samu ciki kuma ya haihu. Annabi Ibrahim yana shekara 120 ne ya fara haihuwa. Ita ma matan tana shekara 90 ta fara haihuwa, ta haifi Annabi Ismail. Wa min wara Ismaila Yaqub ko? Sannan ta zo ta haifi Annabi Yaqub. Kun ga da Allah ke abansa ko? To amma wa zai yi? Ishaq ne ko? Wa min wara'i Ismail Ishaq ko? Ta zo ta haifi Annabi Ishaq. Kun ga yaya Allah yake yi al'amarinsa ko da an tsufa, a roƙi Allah, Allah ke bayarwa. In aiki kake nema ka roƙi Allah. In arziki kake nema ka roƙi Allah. In aure kake nema ka roƙi Allah. Allah ne yake bayarwa. Ba ku gani so da yawa baba ko mama su ce ba mu bayarwa sai mun mutu, sai su mutun a bayar. Saboda Allah ke bayarwa. To duk abin da za mu roƙa, mu roƙa daga Allah. Na uku, bayanin sa'at bi ilimin Allah. Mu san cewa Allah ba ya san komai, duk abin da muke yi na Allah ya sani. Na huɗu, tafwil al'amri ila Allah. Duk abin da za mu yi, ko neman aiki, ko neman haihuwa, ko shirya yara, duk wani abu da za mu yi, ba sai na lissafa ba, mu miƙa al'amarin zuwa ga Allah. In kika yi naki dabaran kin kashe makaranta, sauran abin ma Allah ko? In kika yi naki dabaran kin yi istihara, kina tunanin mutumin kirki ne, sauran abin ma Allah. A'a, kin yi iya duk abin da za ku yi wurin neman saura ku ban ma Allah. Allah ke yin kayansa. Wa anna Allah ta'ala idza fadala ahadan ala ahadin fa'lam anna dhalika an ilmi laysa abasan. Kuma Allah yana iya ba wancan aiki ya hana wancan. Allah dama ya sani haka yake so yi. Allah yana iya ba wancan kuɗi ya hana wancan. Allah ya sani haka yake so yi. Sati 2 ko uku da suka wuce muna ta rigima ko wannan ya ce nawa ne zai zama gwamna, wannan ya ce nawa ne. Shi kuma Allah ya riga ya zaɓi abin shi. To yanzu ya riga ya fitar da wanda yake so.
In Allah ya ga dama ya yi mulki, in ya ga dama kuma ya bashi ne na dan lokaci, kila kafin a rantsar ma sai wani ya mutu. Ta ce da fa shine zai yi kaza. In ga da Allah ke alamar sa. To abin da ya rage mu namu, mu yi addu'a dai Allah ya shirya da su, Allah ya ba su ikon yi mana adalci. Amma ka ta fushi ba nawa ya samu ba, nawa ya samu menene da wani bara duk bai da wani fa'ida. Zaben da za a yi nan da shekara 50 ma Allah ya riga ya zaɓa. Tun ran gini ranar zane ko? Tun ran da aka haifi, tun ranar da mutum ya kai kwana 40 a cikin cikin uwarsa aka ce zai samu shugabanci, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza a rayuwarsa. Ba kuma wanda ya sai hana. Aka rubuta a Lauhin Mahfuz. Ina jin inda a ce ma masu neman mulki za su gana kawai sai mutum ya zaman shi a gida ma ba sai ya yi kamfen ba, yana na a gida za a kira shi. Allah ya nuna mana waɗansu ayoyi ba, kamar mun taɓa yin shugaban ƙasa daga prison aka fito da shi ya zama shugaban ƙasa. An taɓa yi ko ba taɓa yi ba? Eh? Dama ina so ku faɗa ne da kanku, ai na so ba ku ce. Daga prison ba, da Allah ya sa rai. Da haka haka Allah ke al'amarinsa. To wannan Allah yana mana wannan ne ya zama wa'azi a cikin mu. Duk yadda ka kutsa kai, ka kutsa kai, in Allah bai ce za a yi da kai ba, ka gama shige shigan ka rasa. Wani yana can gida a zaune a ɓoye a ɗaki, Allah da shi yake so a yi sai ya jawo shi ya fito da shi hili ya ɗaga shi kuma ya ce wannan ne zai yi. Na'am. Inna ma amruhu idza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun. Shi ba kamfen zai ba, in yana son abun ya zama ne zai zama. So mu miƙa al'amari ga Allah subhanahu wata'ala, shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Irin wannan ayoyi sun sha bayyana da yawa. Yana bayyana zamanin sabai, yana bayyana mai wannan zamani da muke ciki. Hatta wurin neman aikin nan za ga wani yana zaune za a kira shi kaman wasa. A ce an ga sunan ka a wuri kaza, da ya ruga sai ga ai ya samu, a yayin da wani ya ba da kuɗi da yawa don a bashi ba bashi ba. Duk wayannan suna faruwa. So duk abin da za mu roƙa in mun yi dabarar mu sai mu yi me? Mu bar mu Allah sauran mu ta addu'a. Mu yawaita nafilfili cikin dare, mu yawaita karatun Alkur'ani, mu yawaita sadaka, mu zama masu gaskiya, masu riƙon amana.